أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna nan cikin suratul Haqa, kamar za mu tashi kan aya ta 32, wato farkon aya ta 33 kenan. To Allah maɗaukakin sarki, kafin wannan aya da aka karanta yanzu, akwai ayoyi a baya wanda Allah ta'ala yake kwatanta ko yake nuna yanda wani zai tashi cikin rashin jin daɗi. Abin da ya sa kuwa shine Allah ta'ala ya nuna mana nadamar da zai yi da dukiyar da yake da ita da ƙarfin mulkin da yake da shi duka bai hana Allah ya ce khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu ba. A kama shi, a ƙuƙumce shi, a jefa shi cikin wutar jahim. Sannan Allah ta'ala sai ce ba kuma jefa shi za a yi ba, za a ɗaure shi da sasari, tsawon sasarin zira'i 70, haka za a ɗaure shi kuma a zira shi a ciki. To kamar mai tambaya yana tambaya ne a zuciyarsa, ya ce an dai san cewa wanda ake magana a kansa shine man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda aka ba shi littafinsa ta hannun hagu. To wani abu ya sa aka ba shi littafinsa ta hannun hagu? Allah sai ce innahu, haƙiƙa shi, kana la yu'minu billahi al'azim, ya kasance duk inda harkar imani da Allah take ya juya ma wannan gurin baya, ma'ana bai samu ya yi imani da Allah ba har ya zo lahira. Ko kuwa sanda ake kiransa zuwa ga imani baya son ya ji harkar maganar imani, musamman imani da Ubangijin nan da ya kasance mai yawan girma. Wala yahuddu, sannan baya kwadaitarwa ala ta'amil miskin, akan ciyar da miskini. Ma'ana kenan ciyarwa ma wani nau'i ne na imani ga wanda ya yi imani da Allah. To kamar ciyarwa bai wa Allah rancen wani abu ne, tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ga dukiyar bayi, ko da babu bawa ɗin, babu dukiyarsa, Allah yana nan, shi ne Allah. Kuma kasancewar ga bawan, ga dukiyar, ga ciyarwar, ba ta ƙari Allah da komai ba. To amma duk da haka Allah ta'ala yake son mai ciyarwa, musamman mai ciyarwa don Allah. Ciyarwa don Allah ɗin nan kuma ta fuskar da ta dace ko ta fuskar da ta cancanta. Ta za a gane haka? Shine idan kana da wani abun da kaɗan ne ƙwarai da gaske, to kar ka zama inuwar giginya. Kana can kana ta cillawa duniya alheri, ana ta jin sunanka a duniya, amma nan ga ƙanin mahaifinka, can ga ƙanin mahaifiya, can ga ƙaninka, can ga yayanka, kullum sai sun yi fafutuka su ci. Amma sai ka ji wani yana ba da labari, ai daga gari kaza wane ya aiko mana kaza, daga gari kaza wane ya aiko mana kaza. Saboda haka ma'aikin Allah sai ce fabda bi man ta'ulu, in za ka yi aikin alkhairi ko aikin ciyarwa, to ka fara ta kan wanda ciyar da shi yana da haƙƙi a kanka. Shi yasa wanda ake shari'a take ɗorawa, na farko ‘ya'yaye, na biyu, na farko mai ɗakinka, mai binta sai ‘ya'yayenka, daga sannan sai iyayenka in sun kasance ma'adumai ba su da shi. To daga nan sai wanda Kuma Allah ta'ala ya kaddara cewa cikin hidimar ka yake ko da yaushe, kuma ba shi da wani abu, komai nasa ya ajiye saboda kai. To wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ta'ala yake son a kula da haƙƙin ciyarwa zuwa gare su. To shi kafirin da ya samu kansa baya ciyarwa, Allah ta'ala sai ya ce abin da ya sa kaga mun kai shi wuta, wala ya huɗu, ya kasance baya kwaɗaitarwa ala ta'amil miskin, akan ciyarwarsa ga miskini, kullum yana so ya tara ya kankame. Na'am.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Allah ce a yau ba shi da wani hamim, lauya, wanda zai kare shi daga azabar Allah Maɗaukakin sarki, bare ma ya ce an yi shari'a wato ya ci nasara, ko ku an yi shari'a ya samu rinjaye. Hamim, wani makusancinsa mai kare shi, ba zai yi masa amfani ba a yau.
ولا طعام إلا من غسلين.
Sannan ba shi da abinci illa min ghislin, sai silkami ake ce da shi, ko kuwa ruwan mugunya, ko kuwa ruwan da yake fita daga ciwo. To amma idan ka ji an ambace shi da silkami, ruwan ciwon ne zalla, sai ɗan sirkin jaja-jaja a cikinsa. Ma'ana wannan ruwan da ka gani daga jini ne fa koma haka, azaba ciwo. Saboda haka ana kiran wannan gislin. Ko kuwa inna shajaratar zaqumi ta'amul asim, wataƙila bishiya ce a cikin wuta wadda ake ce mata azzaqum. Kai daga jin sunan zaqum, kai ka san ba za ta yi ɗanɗano ba, ka san ba za ta yi daɗi ba, ka san ba za ta yi ƙanshi ba, saboda a jikin sunanta harafan sun nuna rashin jin daɗi. Azzaqum, sai ka ji kai, duk yanda aka yi wannan ba ta kama da alewa ba, ba ta kama da biskit ba, ba ta kama da siga ba, ba ta kama da madara ba, ba ta kama da garɗi ba. To ashe kenan jazala ta Alƙur'ani, wani lokaci wata kalmar tana fassara kanta a gurin wanda ya saurare ta. Saboda haka gislin aka ce shine wancan azzaqumu ɗin, itaciyar wuta wadda take fitowa a cikin wuta ɗin. Idan ta fito a cikin wuta, kafirai suna mamaki, abin da ya fito daga cikin wuta amma wutar bata cinye shi ba, to ai ikon Allah kenan. Dan a nuna maka na fayyut tasiri bi ɗabi'in, koruwar tasiri da ɗabi'a. Muna ta karatun a cikin littafinmu na ƙawa'idi amma ba ma ganewa. Na fayyut tasiri bi ɗabi'in, na fayyut tasiri bi quwwatin wajibun lillahi ta'ala. A kore tasiri da ɗabi'a, a kore tasiri da ƙarfi, ma'ana ɗabi'ar abu shine yin kaza, to a kore wannan tasirin. Ɗabi'ar abu kaza, ƙarfinsa, ƙarfin abu kaza shine abu kaza, to a kore wannan. Ya misalin abun yake? Kai dai a ganinka ɗabi'ar wuta ƙonewa, ta ƙona. To wutar daban, ƙonawar daban a gurin Allah. In ya ga dama ga wutar, amma sai ya zare tasirin ƙonawar, a shiga bata ƙona ba. Ga shi nan mun ganta jikin annabin Allah Ibrahimu ba, qulna ya naru kuni bardan wa salaman, wuta ke zama sanyi kuma sanyi mai aminci ga bawa na Ibrahimu. Kaga kai a naka tunanin tunda an jefa shi a wuta dole ya ƙone, to an janye tasirin ɗabi'ar tata shine ƙonewa ɗin. Wannan shine ɗaya daga cikin mu'jizar annabin Allah Ibrahimu alaihi salam. Aka ce to shi ma'aikin Allah fa, ai shi ya girmi wannan, ya girmi wannan. Shi ba shi zai yi ba, sai dai al'ummarsa ta yi. Saboda haka in ka shigo ɗaki ka ji ɗakin ya yi dim, ba daɗin zama, ka ce wane ya ɗakin naka? Ka ce wallahi wuta ce babu. Maimakon a ce iska ce babu, sai a ce wuta ce babu. Ai wuta ce take sarrafa abin da kake jin tsoro ɗin na zafi ya koma sanyi. Waye wannan? Wani daga cikin al'ummar manzon Allah sallama, kuma ma ba wanda yake da kalmar shahada ba, amma ya zo cikin zamanin al'ummarsa Sai a ba shi dama ya yi. Shi ita wato shi al'ummar ma'aikin Allah, wutar sai ya sarrafa ta. In ya ga dama ta yayi ta ta ƙonawa ce, in ya ga dama ya yi ta ta shan sanyi ce, in ya ga dama ya yi ta wato tayar tafiya. Haka nan dai duk na'urar duniyar nan wuta ce take sarrafa ta. Saboda me? Ai saboda ko annabinku ya girmi a ce shi zai sa, sai dai al'ummarsa ta sa. Ɗabi'ar dutse, wato tasirin dutse shine ƙarfi da rusawa. Saboda haka sai ka ce a gwada tsakanin ƙwai da dutse, wane ne zai rotsa wani? To a gurin Allah kowanne na iya rotsa kowanne. Ma'ana shi dutse daban, ƙarfin da yake da shi na rotsa abu daban. Saboda haka sanda aka ɗauka aka buga, a sannan Allah yake halintar rotsawar, saboda an saba ganin haka, hakan ta faru. Amma in Allah ya ga dama sai a yi ta dokawa kwai dutse bai fashe ba. Cikin me? Cikin ƙudura da iko na Allah. Saboda haka ashe idan kafiri ya ce, a kun ji wani zance, wai itaciyar zaƙumu a cikin wuta, wutar ta ƙone ɗan adam amma ba ta ƙone itacen ba. Mu kuwa mun san itace shine makamashin wuta. A naka ilimin kenan mai gajeren hankali, a gurin Allah ba dole ba ne. Don haka yana daga cikin abin da Allah ta'ala zai ciyar da ɗan wuta, ba shi da abin da zai ci illa min ghislin, sai dai a ciyar da shi mugunya ko a ciyar da shi itaciyar zaƙo. Na'am.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ba wanda zai ci wannan itaciya illa al-khadi'una, sai kafirai waɗanda suka kuskure wa hanyar gaskiya, suka kuskure wa hanyar imani. Hanyar da ake bi a samu imani daban, hanyar da ake bi a samu rashin imani daban. To sai ya zaɓi hanyar da za a kuskure wa imani ɗin, ya zaɓi hanyar rashin imani kenan. Saboda haka wannan sai ya kasance shi ne zai sababa masa shiga wuta a lahira. Na'am.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Fala uqsimu, Allah ce ba sai na yi ma rantsuwa bima tubsiruna, da abin da kuke gani ba. In Allah ya ga dama sai ya rantse da kowa, sai ya rantse da komai, sai ya rantse da rana, ya rantse da wata, ya rantse da dare, ya rantse da hantsi, ya rantse duk wani abin da baka zato, Allah sai ya rantse da shi lami lafiya kuma ba komai. Saboda me? Shi Allah ba shi da sama da shi, amma kai kana da Ubangiji sama da kai. In za ka yi rantsuwa, wa man kana halifan falyahlif billah, wanda duk zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah. Aw bi shay'in min asma'ihi, ko kuwa da wani suna daga sunayen Allah, aw bi sifatihi, ko da wata sifa daga sifar aka ce na rantse da kudura, rantsuwa ta shiga. Na rantse da irada, rantsuwa ta tabbata. Na rantse da ilimin Allah, rantsuwa ta tabbata. Na rantse da kaza, duk irin wannan. Saboda haka na rantse da zancen Allah, Alƙur'ani kenan, rantsuwa ta shiga. Sai dai abin da masu furu'a, masu fiqh suke cewa, ba a fiye mutum san mutum ya dinga yawan rantsuwa ba, ko yana da gaskiya ya yi haƙuri kada ya ginda ya sunan Allah wajen neman wata biyan buƙata tasa, ya yi haƙuri ya bar sunan Allah cikin sha'anin bauta kawai. Sai malamai suka ce to ai rantsuwa da Allah ɗin ma bauta ce, tun da ka yarda da Allahntakarsa ka rantse da shi saboda ya ce a shi ma ai bauta ne. Don haka wa man kana halifan falyahlif billahi, wanda da zai rantsuwa to ya rantse da Allah. Sai aka ce to me yasa wani lokaci idan za a yi rantsuwa akan shelanta? Yi kuwa jama'a, wani da ake tuhumarsa da abu kaza, an nemi shaidu kaza an rasa, kuma haƙƙin yana da nauyin gaske, zai yi rantsuwa ranar Alhamis bayan sallar la'asar a guri kaza, jama'a ku zo ku ga shaidar rantsuwa. A masallaci za a rantsar da shi, masallacin ma wajen daidai mambari inda mutane ba sa dabdala a gurin. Saboda me? Saboda gurin ana girmama shi. Kuma yaushe? Bayan la'asar. Me yasa bayan la'asar? A lokacin mala'iku suke karɓan canjin aiki. Saboda haka a zo a ce to gashi nan jama'a suna inna lillahi wa inna Allah kawai ana zuguguta abin.
Tambaye shi, dan uwan kai tambaye shi, kana da alwala? Sai ce ba da alwala. Maza a kai shi wurin alwala, zai wa alwala. Ya zo a rataya masa gafaka, duk me dan dai a firgita shi, a gigita shi, ya gane fa abin da zai fi ba wasa ba ne. In ya zo ya rataye gafaka ciki alqur'ani ne, sai a ce to bismillah jama'a, gashi zai rantse. Sai gaban sai faɗi ras, ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abu kaza ga yanda yake nawa ne. Ɗaya. To Allahu akbar, shikenan. Idan kuma rantsuwa ce wacce take da alaƙa da abin da ake ce da shi abin nan li'ani, to sai yayi guda huɗu ana zabga masa kabbara. Na biyar sai ce azabar Allah da fushin Allah ya tabbata a kaina idan ƙarya nake. A ce Allahu akbar, a ɗauki alƙur'anin a ce to sannu, Allah kiyaye gaba, Allah kiyaye gaba. To fa daga nan sai ga mutum ya fara susucewa, ana alƙur'ani ya taɓa shi, alƙur'ani ya taɓa shi. To ko ba a yi wannan ba, akwai girman haƙƙi cikin rantsuwa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fala uqsimu, ba sai na yi muku rantsuwa ba, bima tubsiruna, da abin da kuke gani na ababen halitta, wa ma la tubsiruna, da abin da ba kwa gani na ababen halitta. Akwai ababen halitta da idanunka baya gani, kamar halitta aljan, kamar halittar mala'ika, kamar halittar rauhani, da irin abin da ya kama da wannan. Makhlukatu ne amma baka ganin su, wanda ake ce musu metaphysics, wanda ake ce da su mawara a ɗabi'a, abin da ido baya ganin sa. To Allah ta'ala ce ba sai dai ma rantsuwa da abin da kake gani na ababen halitta da kuma abin da baka gani na ababen halitta ba. Menene jawabin rantsuwa ɗin nan? Innahu
إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Allah ke cewa innahu, haƙiƙa wannan alƙur'anin, laƙaulu rasulin karim, magana ce ta annabin da ya kasance mai girma, amma yana yin wannan maganan ne haka Allah ya aiko shi da ita, ya ce ya faɗa. Alƙur'ani kenan. Sai ka ce Allah gafarta malam, wani lokaci muna jin wani hadisi sai a ambace shi da alhadisu alƙudisi, hadisi ƙudisi, ba hudisi ba. Shi hadisi hudisi da ha'i shine wanda annabi ya faɗa da lafazinsa da ma'anarsa daga annabi take, ko kuwa ya tabbata hadisi ne haka aka ga ya aikata, ko kuwa ya tabbata hadisi ne haka aka yi a gabansa bai hana ba. Da ya hana to laifi ne, kar a sake yi. Amma hadisi qudsi bil qaf, hadisin da annabi zai ce Allah ya ce in gaya muku, sai a ce fi ma yarwihi an rabbihi, cikin abin da ya rawaito daga Ubangiji. To abin nan da ya faɗa ma'anar daga Allah take, amma lafazin na annabi ne. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalim. Allah ce ka gaya masa ya ma'aikin Allah, na ce na haramta wa kai na zalunci, kuma na haramta shi tsakaninku, kar ku zalunci junanku. Kaga wannan hadisi ne ƙudisi. To ai an ce alqur'ani ma zancen Allah ne, shi ma hadisi ƙudisi zancen Allah ne. Eh, bambancin shi wannan alqur'anin ana sallah da shi, wannan ko ba a sallah da shi. Ba za ka yi tilawar hadisi ƙudisi bayan Fatiha ka ce zancen Allah ne ka yi magana, wato ma'ana ka karanta shi a sallah ba, ba a yi. In kai ma ba ta yi ba. Yawwa, saboda ma'anar ce take daga Allah, lafazin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma alqur'ani da lafazin da ma'anar duka daga Allah suke. Shi kuma hadisi hudisi da ha'i da ma'anar da lafazin duk daga annabi suke. Saboda haka Allah ta'ala sai ce innahu, haƙiƙa shi alqur'ani ɗin nan, laqawlu rasulin karim, zance ne na annabi mai girma wanda ya faɗa ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi, ce haka za ka gaya musu, kuma haka ɗin ya faɗa. Wa ma huwa bi qawli sha'iri, alƙur'anin nan Ba zancen mawaƙi ba ne. Me yasa Allah ya kawo mawaƙi a nan? Saboda al'ummar Larabawa ta lokacin da annabi ya bayyana aka ba shi Alƙur'ani, babban abin da yake birge su zance mai fasaha. Zance mai fasaha, musamman zance mai fasaha ɗin a hannun mawaƙi. To mawaƙi yana da fasaha, yana da baiwa, yana da mauhiba, zai iya kare al'umma daga faɗawa cikin rigima, kuma zai iya ziga jama'a ta faɗa cikin rigima da wannan kaifin harshen nasa na mawaƙa. An ce wani mawaƙi ya yi waƙa, ya yi waƙa, wani ya ɗauko babur ɗinsa Vespa ya danƙa masa, sai da ya yunƙura zai tafi gida sai ga ba babur, kuma da safe yana buƙatar zuwa go kaza, in ba babur ya zai yi? Sai ya zo gaban sarkin mawaƙa ya fashe da kuka ya ce, kai min rai, na tuba, wallahi kyauta shiga ɗaka kai kuka na yi maka, me ka bani? Ce wannan babur ɗin, ai na ga ashe ba zan iya da to me yasa ka bani? Ce ai ziga ce ta kai ziga, sai na ji na yi maka ziga, na yi maka zigar da kawai ka yi min ziga, ka yi min ziga, ba abin da zan ba nake da shi ba zan baka ba, sai na ga wannan kawai nake da shi sai na baka. Ya ce to in ga kuɗin mai ka zuba a mashin ɗin ka tafi gida, sai an jima mun gode, ai ƙauna ce ta sa ka bani. To kaga irin wannan sai Larabawa suka dinga jin Alƙur'ani yana zuwa da irin fasahohi da lafazi, kai anya ko wannan ba zance ne irin na mawaka. Annabi ya je wani gurin ya ji ya zo yake fesawa mutane wannan bayani mai ma'ana da ƙa'ida da kaza da kaza haka ba. Allah ya ce a wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba maganar mawaki bace. To tunda kaji Allah ya ce ba maganar mawaki bace, Alƙur'ani kenan ba waƙa ba ne. Alƙur'ani kenan ba waƙa ba ne. To ni kuma sai na ga ku ƴan ɗariƙa kun damu da waƙe-waƙe, me yasa? Bayan gashi Alƙur'ani ya zargi waƙa a nan, aka ce ai ba a nan kaɗai zargi waƙa ba, ko wani gudun ma da yafi wannan. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaka duk wanda ya kasance ruɗaɗɗe shi ke bin sa. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna, ba ka ganin mawaka duk wani kwari da za a samu duniya suna nan. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma sannan mawaka suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Kaga ya zargi waƙa a nan gaba ɗaya. Amma can Allah ta'ala sai ce illal ladzina amanu, amma fa banda mawaka masu imani, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka taimaki addini bayan da aka zalunci addini. To kaga nan sai ba su mafita. Can wani sai ce a ai wannan ayar a nemo wani hadisi a haɗa ta, ai hadisi ya ce li'an yamtali'a jawfu ahadikum qaihan khairul lahu min an yamtali'a shi'ran. Annabi ya ce cikin ɗayanku ya maƙara da amai, ya maƙara da miki, ya maƙara da ruwan ciwo, shi ya fi alkhairi gare shi da a ce babu komai a cikinsa sai waƙa. To kuma nan ya za ku ce? Sai a ce i ai annabin da ya faɗi wannan maganar yana magana ne akan waƙa ta banza, waƙa ta batsa, waƙar da babu hikima, waƙar da babu ilimi, waƙa ta zambatar wanda bai cancanta a zambace shi ba. A mu dai annabi ya faɗa mun ji, mu a can muke kawai. Sai a ce to ku dawo wani hadisin, hadisin da ma'aikin Allah yake kafawa Hassan ibn Sabit munbari a masallaci. Ina Hassani ce gane ce zo shiga hau munbarin nan, a hajuhum wa ma'aka ruhul qudsi, ka zambaci kafirai a waƙe, mala'ika Jibril ma na tare da kai. Shin wannan me za ku ce? To ai rigimar shine mun ji mun sani, amma ku me yasa kuka damu da har a masallaci ma kuke yin waƙe-waƙe? Sai to tunda aka yi waƙa a masallacin Annabi ina ne ba za a yi ba? Ai sai ka kawo mana hadisi. Sai ka ce kuma hadisin Bukhari zai ware babi, sunan babin babun ash-shi'ru fil masjidi. Wannan babin zai magana akan halaccin yin waƙa a cikin masallaci. A ina aka kafa wa Hassan ibn Sabit minbari? A masallaci. Masallacin wa? Masallacin ma'aiki.
Shi yasa lokacin da wata rana Hassani ya zo zai rera, sai na Umar ya daka masa ce, kai ba a nan ba. Sai ce kaga dakata, akwai wanda ya fi ka alkhairi a wannan masallacin na yi a gabansa bai hana ni ba. Shi ne shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yake kafa mun mumbari a masallacin ma sai in hau mumbarin la'anci kafirai, kuma na yi, kuma Allah ya rubuta min lada. Inda naƙi da na ɗaba take don annabi ya ce in yi, na ce ba zan yi ba. To ashe kenan ita waƙa a mahanga ta addini daidai take da zancen da ba waƙa ba. Duk abin da bai halatta ka faɗa ba ba a waƙe ba, alfasha, batsa, zagi, cin mutuncin masu mutunci, la'antar, wannan ba a waƙe ba haramun ne, a waƙa ma haramun ne. Saboda haka ita waƙa ya danganci mai ta ƙunsa. In ta ƙunso alkhairi, alkhairi ce, in ta ƙunso sharri, sharri ce. Saboda haka waƙa kamar kwalba ce, in an zuba masa turare kwalbar turare, an zuba mata ruwa kwalbar ruwa, an sa mata giya kwalbar giya. Wannan shi yasa malamai suka dage wajen bayar da ilimai amma cikin waƙa, saboda an fi kiyaye waƙoƙi da yawa. A waƙe sai ka haddace abubuwa na ilimi da yawan gaske. Shi yasa ulumul qur'ani an waƙe, akwai shi a waƙe. Miftahu tafsir akwai shi a waƙe. Misalahul hadis akwai shi a waƙe. Usulul fiqh akwai shi a waƙe. Tarihi akwai shi a waƙe. Nahwu akwai shi a waƙe. Tasarifi akwai shi a waƙe. Taurari akwai, komai an yi shi a waƙe don wanda ya haddace wannan waƙar ya haddace wannan ilimin. Banda kuma hikimomi da zuhudu da gudun duniya da abin duk akwai su a waƙe. Amma dai duk da haka wannan ba zai sa a ce alƙur'ani waƙa ba ne, kuma an ce alƙur'ani ba waƙa ba ne kuma bai nuna cewa waƙa haramun ba ce. Wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun, amma kaɗan ne kuke masu imani. Na wala bi qawli kahinin, alƙur'anin nan ba zancen matsafi ba ne. In an ce matsafi shine boka. Larabawa suna cewa man arada an yatakahana falyanzur ila almustaqbali, wanda yake son yin bokanci ya ƙoƙari ya iya hangen nesa. Kuma hangen nesan ka, ka dinga zirawa rayuwar mutane ido, zaka iya bokanci. Idan kai mutum ya fito kim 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 kim, an ce da shi ai akwai wani boka a gu kaza, ko da ke yanzu ana sayawa ana cewa malam zan kai ka gurin wani malami. Su waɗannan mutanen ba sa yadda da malami sai in sun ga wata alama. Shine me yana zama ka ba shi labarin abin da ke tafa da shi. A eh wannan za a je da shi. Amma ya gama lissafa maka buƙata, ka ce to akwai aya iri kaza za a ja ta sau kaza, a haɗa ta da salatin annabi iri kaza akan buƙatar ka, Allah zai biya. Sai ce to bai da ba. Sai ya ɗauko ɗan abin da layi su wa layi guni ya ajiye a gabanka, ya ce to malam sai an ganni, ba irin ka yake nema ba sam. Ai sai ya zo ka ce da shi kwantar da hankalinka, an san mulki na Allah ne, saboda kaga irin abin da ya fito daga ciki na mota, ina tafiya da ƙyar, mulki na Allah ne, amma nan da jibi zan yi wani aiki a gaya maka me za a yi. Yawwa, to ga wannan kafin in dawo, za ka ji gijin irin wannan ake so. Ko zo sai ka ce a ina zuwa, ka tashi hayaki, ka tashi hayaki, to ai abu kaza abu kaza abu kaza ne, shikenan ya yarda da wannan. Irin wannan wata rana sai a samu irin ya ta kiran lamba amma ba ta ci. Su a nasu gurin in suka ga mace ta zo gurinsu, kawai magana ce ta abokiyar zama, ba sai kin faɗa ba na sani abokiyar zamanki ce ta dage sai ta ga bayanki, ƙarya take yi, bari in baki wannan. Ta ce a'a ba wannan ba ne. Ok, na gano so ake a kawo miki abokiyar zaman, to ƙarya take sai dai bar gidan. Ta ce a'a ba wannan ba ne, saboda shi a nasa gani in dai mace ce ta zo buƙata kenan. O'o na ina zuwa ina zuwa.
Uwar miji ce ta dame ki? A ba ita bace, ayo shekara ta 3 ma da rasuwa uwar miji na. To na je ga ya mun me ke tafa da ke? Tinkiya ta ce ta bata, zo in tambaye ka ina za a samo ta. Kaga ai babu alaka. Ita ana shi ana sa ganin me zai kawo mace gurin malami ne magana tinkiya ta bata. Duk inda mata zo gurin wanda ake ce da shi malami, magana ce ta abokiyar zama ko uwar miji ko faccala ko matar wa suna gida ta tafa matsanta mata. Iyakar ilimin kenan. To kaga shi ko wanda yake da imani ya yarda cewa Allah ne yake biyan buƙata. Akaramakallahu, a taimake ni da addu'a Allah ya yi mu sai ka tsori inda alheri, dan kar a roƙa mun ko ta tsiya ko ta arziki a yi, amma fitina ta tana ciki. Shi yasa sai ce a roƙa mun Allah ya yi inda alheri a ciki. To in aka saba ma wannan, aka fara buge-bugen an gano an gano an gano, to ai a hankali za a faɗa wani wadi ghairi zizar'in wanda ba yabanya a ciki. To alqur'ani ba zace ne na bokaye ba, wala bi qauli kahin. Alqur'ani ba zance ne na bokaye ba. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke wa'azantuwa ku ji alqur'anin nan da hikimarsa da fasaharsa da balagarsa da lafazinsa da hukunce-hukuncen da ke ciki. Kai ka san ba aikin ɗan adam ba ne. Can a baya mun faɗa duk idda idda ce, amma sai ya raba duba da yanayin da abin da zai sa a iddar ya faru. Idan mutuwa aka yi, ba za a ce ta idda irin ta an sake ta ba, saboda tausayawa mamacin, domin takabar da za ta yi da nisantar kayan ado da kayan kwalliya, wannan alama ce ta tana tausayawa abokin zamanta da ya riga ta tafiya. Har wani ce kamar yadda shi ma namijin akwai inda shari'a take rubuta masa idda, dole sai ya yi idda namijin, bai isa ya aure ba sai matarsa ta gama idda, ma'ana iddata ita ce iddarsa. Shine idan yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya, kuma da zai sake ta sakin saki raja'i, sakin da akwai biko a ciki, to wannan matar tana nan ƙarƙashin igiyar aurensa, ragowar igiyoyin, har sai ta fita daga idda, sannan in ya samu ta hudun zai ƙara. Amma in ba haka ba shari'a ta hana shi ya jira sai ta gama idda tukuna. To kaga wannan ai fayyacewa ce cikin ba kowace mace ce take da idda iri ɗaya ba. Iddar wanda aka mutu aka bata iddar ta daban, iddar matar da ke ganin al'ada iddar ta daban, iddar mai ciki iddar ta daban, iddar wanda aka aure ta yanzu yanzu nan aka sake ta kusance ta ba ta ma da idda din. To haka abin yake. Idda kuma ba istibra'i ba ce, istibra'i jini ɗaya ne, amma idda zama ne na lokacin samun tsarki guda uku, ko cikar wata uku in an wuce haila, ko ba a ƙara wato a kai lokacin haila ba, ko ku ana kokwanto a koma iddar mai ciki, in ana kokwanton cikin iddar mafi yawancin tsawon ciki. Haka saboda me? Saboda fasahar hukunce-hukuncen ya danganta ga matayen. To ashe daga jin wannan ka san wala bi qauli kahin, alqur'ani ba zancen bokaye ba ne. Kalilan ma tazakkarun, kaɗan ne daga cikin kuke wa'azantuwa. Na'am.
تنزيل من رب العالمين.
Haka alqur'anin yake, saukakken littafi ne daga ubangijin talikai, saboda Ubangiji shi yafi kowa sanin ɗan adam. Shi yasa a wani guri sai ce a antum a alamu amillah, shin ku ne kuka fi kowa sani ko ku Allah ne mafi kowa da sani, mafi sanin kowa? Sai Allah a wani gurin sai ya ce wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu, ai ba ku sani ba, Allah shi ne mafi sani. Idan an tashi a wani gurin sai ya ce wa fawqa kullu zi ilmin alim, sama da kowane mai ilimi akwai mai ilimin da ya fi shi. Wanda yake da ilimin da ba wanda ya fi shi, shi kaɗai ne Allah Maɗaukakin sarki. Tanzilun min rabbil alamin, alƙur'anin nan saukakken littafi ne daga ubangijin talikai.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين.
To aka ce wancan ayar da aka fara karantawa tana ɗaya daga cikin ayoyin da lalle a yi taka tsantsan, kar mutum ya ɗauka tsakanin annabi da Allah an ɓata. A'a, ba wannan zancen, ba wannan labarin. Tsakanin annabi da Allah kullum kusanci ne yake ƙara tabbata. To kuma gashi nan ya faɗa, a'a, nan yana magana ne da fuskar jalala. Allahn shi ne Allah. Bari in ba mu wani misali a ƙasa-ƙasa. Jika ne ya je gurin kakansa, ya ne masa wasa, ya ne masa wasa, sai ce, dalawa ne, je ka kira min Habu, sunan baban yaron Abubakar. Kakansa ya ce je kira min Habu. In ya zo yaya, yanda aka faɗa zai faɗa? Ya ce, Habu, ka zo, kaka yana kiranka. A shi ma ba zai iya ba, sai dai ya sunkuya su gaisa, ya ce na je wajen Alhaji ne, ya ce in ka samu dama ka ɓulla. Dan Allah haka aka aiko shi? To shi da aka gayawa amma ya gane saƙon ko ana kiransa ne. Kaga ashe dole sai ka ga da wa ake magana tukuna. Wani bawan Allah ya ba da irin wannan misalin, ya ce mai ɗamara ukun, wato mai igiya ukun mai ɗamara ne ya aika a kira kurtu, ya aiki kurtu ya kira mai igiya ɗaya. Saboda mai kira shi ya yi wani aiki a nan, aikin bai yi daidai ba. Kurtu wani zo, je ka kira mutumin banzan can, ya haka ake yin aiki kaza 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 kaza, sai ya sara masa ya tafi. In ya je ya zai faɗa? Mutumin banzan nan ka zo ana kiranka, a'a, sai ya sara masa ya ce oga ne yake son ganin ku. Ba zai ce yake son ganin ka ba, oga ne yake son ganin ku. Yana ofis, yana ofis, shikenan sai ya tafi. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya san annabi ba zai ƙagi wani abu ba alƙur'ani ba ya ce shi ne alƙur'ani, annabi ba zai yi wannan ba. Allah ya san haka, mutum mai imani ya san haka. Amma duk da haka Allah a maƙamin jalala sai ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce ma'aikin Allah zai ƙaga mana waɗansu maganganu wanda ba mu muka gaya masa muka ce ya faɗi hakan ba, la akhadna minhu bil yamin, za mu kama shi kamu na ƙarfi. Wani da ya zo wannan gurin sai ce za mu kama shi mu wujijjiga shi kai shi kaza. A'a, Allah ba zai wa annabi irin wannan ba. Da ya ce za mu kama shi kamu na ƙarfi, ma'ana za mu tambaye shi haka muka ce ka yi, ba haka muka ce ka yi ba. Kamar yadda a wani gurin Allah zai gaya wa annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhazuni wa ummi ilahaini min dunillah. Isa, kai ka je ka ce wa mutanenka in ka taho su mai da kai Allah, su mai da kai Allah, su rabu da Allah na gaskiya. Annabi Isa sai ce subhana, sarki ya tabbata gare ka, in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Ubangiji, in ma na faɗa ai ka sani. Ta'alam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika. Allah, abin da ke cikin zuciyata fa ka sani, amma ni abin da ke cikin zatinka ba duka na sani ba. Saboda nan ma akwai mushakala, malaman malaka suna cewa akwai mushakala a nan. An ambaci kalmar nafsu ta halitta zuciya ce, amma nafsu ta Allah zati ce. Ka san abin da ke cikin zuciyata, amma ban san abin da ke cikin zatinka ba. Wala alam ma fi nafsika. Me yasa? Saboda annafsu shine zati, alwajhu shine zati game da Allah. Idan kuwa kace annafsu zuciya ake nufi, to sai ka ce wa yuhazzirukumullahu nafsahu.
Allah yana tsoratar da ku kansa ko yana tsoratar da ku zuciyarsa, yana tsoratar da ku shi. Saboda haka nafsin ma a nan zatu ce. Idan kuwa ka ce a'a, dole nafsi shine zuciya, to wani gu da Allah ta'ala zai ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace numfashi za ta ɗanɗani mutuwa, har da wancan nafsin ta Allah, tunda kullu aka ce a'a, ai wancan ma'anan zati ce. To don haka Allah ta'ala a nan sai ya gaya mana, mun san annabinmu ba zai faɗi abin da ba mu aike shi ya faɗa ba. To da zai faɗi abin da ba mu aike shi ya faɗa ba, Allah ce za mu tambaye shi. Summa laqata'na minhu alwatin, sannan mu kai shi lahira mu tambaye shi a gaban halitta. Mun san amsar da zai ba da irin amsar Annabi Isa ce, ba haka abin yake ba ya Allah. Don haka summa laqata'na minhu alwatin, ita ma a tausasa. Ubangiji za mu yanke jijiyoyin da suke riƙe da zuciyarsa suke taimaka mata wajen bugawa. Allah ce za mu yanke ta. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, cikin ku ba wanda ya isa ya hana yin haka din. Saboda me? Ai Allah ne ce zai yi wa bawansa wani abu, to Allah ya isa yi wannan aikin. Amma kuma annabin yana da girma a gurin Allah da hakan ma ba za ta faru ba. Bare ma wannan ya sa ka ce za ka gaya wa annabi magana, kai abin halitta, kar ka shiga. Shi yasa ake cewa akwai Shehu Usman Dan Fodio, Allah ya ƙara masa yadda, a wani littafi nasa nake jin ko Najmul Ikhwani ya hata duna bihi bi iznillahi fi umuri zamani, yake cewa malamin da yake son a ce da shi malami, sai in ya ɗauki nassi ɗaya na Alƙur'ani ko nassi ɗaya na hadisi, ya jujjuya shi, ya jujjuya shi, ya dinga juya shi fuska 360 don ya fitar da hukunci ɗaya, sannan yake malami. Sannan yake malami. Ya ce domin unzila alƙur'anu ala sab'ati ahrufin, an saukar da alƙur'anin nan akan harafi guda bakwai. Harafi guda bakwai. Ina jin riwayar Tabarani ce. Likulli harafin, harafi guda ɗaya a cikin bakwai ɗin nan yana da haddun, yana da matsala'un, yana da zaharun, yana da batsanun. Saboda haka sai ka yi multiplication ɗin, an saukar da shi akan fuska bakwai, kowace ɗaya tana da fuska huɗu, sai ka buga huɗu sau bakwai, nawa zai fito maka? Eh? 28. 28 ita kuma ka juya ta zuwa fuskar jalala ko jamala ko kamala sau uku. 28 sau uku. Ku buga wani kanzo ya cinye kan lissafin ya gudu. To abin da ya baka 100, 100 ba biyu, kaga 98 kenan ko? To wannan shine a mataki na farko. A mataki na farko kenan. Sannan watakila abin da kake so ya fitan a gurin malamai ya fita. Shi yasa dukkaninmu nan ba tafsiri muke ba sam sam. Bin abin da malaman tafsiri suka faɗa muke yi, ga abin da suka ce. In ka ji wani abu ba a cikin nan ba, bai wuce misali ba, abin yana da alaƙa da misali kaza ka ba da misali, ko abin yana da alaƙa da tarihi kaza ka ba da labarin, ko abin yana da alaƙa da fahimta iri kaza ka ɗan jeho wannan fahimtar don mutane su kasance ala ilimin. To kaga fuska ɗaya ka same ta a jala'a, ka same ta a zahiri, ka same ta a baɗini, ka same ta a haddi, ka same ta a matsala'i, ka same ta a fuskar jalala, ka same ta a fuskar jamala, ka same ta a fuskar kamala. Ai aiki ya samu mutane.
To don haka da nan da akwai ire-iren waɗannan, Allah ta'ala yana magana ne a matsayinsa na shi ne Allah. Dukkanin abin da ba shi ba abin halitta ne. A matsayinsa na abin halitta, bayin waye? Bayinsa ne. Duk abin da ya gaya musu ya yi. Saboda haka a gurin Allah, in ya baka aljanna karamcinsa ne, in ya jefa ka a wuta ba zaluncinsa ba ne, adalcinsa ne. Wa in yusibna fa bi mahadil fadli wa in yu'azib fa bi mahadil adali. Wani malami ne ya wake tauhidi, ana ce da shi Ibrahimul Baijuri. Shi ne yawa tauhidi ya waƙe, wato ya ba da ilimin tauhidi a waƙe, a ba da ilimin tauhidin a waƙe har ya zo kan wannan mas'alar: wa in yusibna fa bi mahadil fadli wa in yu'azzib fa bi mahadil adli. Idan ka yi aiki ya baka lada, wannan tsantsa falala ce. Wa in yu'azzib, idan ka yi sabo ya azabtar da kai, fa bi mahadil adali, tsantsar adalcin kenan, ma'ana an maka da irin yadda ka yi. Amma can falala ce. Abin da yasa ya ce falala ce shine fa Ubangijinka mahaliccinka, waye baka lafiyar, waye baka rai, waye baka abinci ka ci, waye baka sutura? To wannan abin da kai ma sai an baka lada, wannan abin da kai ma sai an baka lada. To da ya baka ladan falala ce ashe kenan. Amma ubangijin da ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka sutura, ya baka abinci, kuma ka saba masa, to an yi maka adalci, an saka maka sakamakon irin aikin nan naka. To don haka Allah ta'ala a wannan ayar yana magana ne da fuskar jalala, ma'ana Ubangiji jalla jalaluhu shine jalala din. Yace walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na sa annabi ba zai yi wannan ba, amma da zai yi, Ubangiji ya ce ku kiyaye kanku, tunda ku na gaya wa annabi wannan, to ina kuma ga wanda ba annabi ba. Kaga kenan wa'azin akan mu yake ba akan sa ba. La akhadna minhu bil yamin, za mu kama shi irin kamo na ƙarfi, thumma laqata'na minhu alwatin, sannan mu yanke jijiyoyin zuciyar nan tasa. Fama minkum min ahadin anhu hajizina, cikin ku ba wanda yake da ƙarfin da zai iya hana abin da nake so in yi ma wani bawa daga cikin bayina. To amma mun san tsakanin Allah da annabi sai dai ruqiyan ruqiyan summa zada ala sab'i, inji Shehu Yusuf Nabahani. Yace tsakanina da annabi na hawan daraja, hawan daraja, hawan daraja. Yace kai ba sama ta bakwai ake cewa an ji an kure ba, to shine sun maza da sannan sai ya karu ala sab'i akan sammai bakwai din wucewa yayi. Da ya je fakana qaba qausaini aw adana, sai da ya je gurin da ake ce da shi mahallu qaba qausaini, nan din ma Allah ya ce ba ƙaraso ba ƙaraso, taho shigo, summa da na fatadalla, kamar zai tuba takalminsa irin yadda Annabi Musa yi. Allah ce haba annabi, shimfiɗar al'arshi ce nan, taka min ita da wannan takalmin naka, kar ka cire takalminka. Annabi Musa ba fa fadar Allah ya je ta samaniyar da ake ambato ba, fada ce ta sakko ƙasa za a gana da shi, amma Allah ce fakhla'na alaika, cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas du'a, kana fadar Allah ne fa, cire. Amma shi ma ita Allah ka ce shigo, zai tube ta ce a'a, shigo da takalmin babu komai. To kaga a nan ai ruqiyan ruqiyan summa zada ala sab'i, hawan daraja hawan daraja, har sai da ya karu akan sammai bakwai din da ake hawa ya wuce su, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa innahu, haƙiƙa wannan alqur'anin, la tazkiratun, kyakkyawan wa'azi ne, lil muttaqina, ga bayin Allah masu tsoron Allah. Jalaluddin Suyuti a cikin littafin sa al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya ce duk malamin da yake son yayi tafsiri, ya ce dole ya tattara fannonin ilimai guda 12. Idan ba shi da ɗaya a ciki, ya bi hanyar da malamai suka fitar, ya fito ya gaya wa mutane wannan hanyar, amma ba shi da hanya tasa ta kashin kansa. Haddace Alƙur'ani, Haddace ulumul Qur'ani. A ulumul Qur'ani ake sanin wannan surar ta Makka ce, wannan ta Madina ce, wannan ayar ta Makka ce, wannan ayar ta Madina ce, wannan ayar da rana ta sauka, wannan ayar da dare sauka, wannan ayar ana zaman gida, wannan ayar ana halin balaguro, wannan ayar lokacin bazara ta sauka, wannan lokacin sanyi, wannan lokacin da lokacin, duk sai ka killace wannan ka sani. To dan Allah yaya cikin ulumul Qur'an? Sannan ga cikinsa da ake samun riwayoyin ƙira'atu, ƙira'ar wane ce amma riwayar wane. Saboda haka in mutum ya samu hadda Alƙur'ani a farko, to sunansa ɗan firamare, ɗan baiwa kenan, ɗan firamare. Ma'ana yanzu ya fara kutsawa cikin ilimin Alƙur'anin da ya haddace. To idan ya samu wannan Alƙur'anin da ilimansa da riwayoyinsa da ƙira'o'in da riwaya ta riwaita, sai a je gaba. Sai yana da hadisi, hadisin ɓangare biyu, riwaya, diraya. Ma'anar riwaya, ka je gaban malami ka karanta ya ji ya ce eh haka ne. Ma'ana ka ja ya fassara maka yanda malamin sai fassara har zuwa babban bango. To sannan sai ka zo ka ilimin yanda shi kuma hadisin yake. Na ji ana akwai hadisi sahihi, na ji ana akwai hasani, na ji ana ba'ifi. To a cikin ba'ifi na ji ana cewa akwai shazi, akwai mutawatiri, akwai ahadi a cikin wancan sahihi din. Sannan akwai hasani li zatihi, hasani li ghairihi, sahihi li zatihi, sahihi. Duk wannan kayan aikin sai ka tara ka san shi a fannin hadisi. Kuma a ciki sai kana da ilmin rijal, ma'ana mazajen da suka rawaito hadisin yaya suke, wane ɗan shekara ta nawa ne, wane ɗan shekara ta tsakanin wane da shekara nawa ne, shin sahabbai ma guda nawa ne, nakan kasa gane waye sahabi, duk sai ka yi wannan ƙarƙashin fannin hadisi. Daga nan sai ka faɗa ƙarƙashin fannin usulu, hanyar da ake gane nassin yana nuna wajibi ne ko mustahabbi ne, haramun ne ko makaruhi ne ko ibaha ce. Fannin usulu ke wanda ake fitar da hukunci daga nasoshi. Daga nan ka taho li'irabi, me yasa nan aka yi masa fataha, me yasa nan aka yi masa kisra, me yasa nan aka yi masa ɗauri? Fatahar me take hukuntawa, kisrar me take hukuntawa? Saboda wani lokaci wasali ne zai bambanta hukunci. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usi, kisra bi ru'usikum wa arjulakum. Wannan wa arjulakum me yasa ba ce wa arjulikum ba? Saboda a ɗora wannan hukunci akan hukuncin wankewa da aka ce fuska da hannu wankewa, ƙafa ma wankewa, amma kai shafa. Wasalin ne yake nuna hukunci. Saboda haka li'irabi shi ke bayyana wannan. Ga tasrifi daga cikin li'irabi aka fitar da shi, ga fiqhul lugha daga sai aka fitar da shi. Sai ka tattar wannan ka ajiye, sannan ka tafi balaga da ɓangarorinta, bayaninta, ma'aninta, badi'inta. Sannan ka tafi tarihi, sannan ka tafi taurari, sannan ka tafi abin da ake ce da shi tauhidi. Duk yana daga cikin abin da ake nema. Kowanne sai ka san su wane ne malamansa. In ana maganan Qur'ani dai abin da ka fara sani, Warshu, Hafsu, Kalunu, haka irin su riwayar Ibnu Kasir da abin da ya kama da shi. To yanda ka san waɗannan a riwayan Qur'ani, haka ake da waɗannan mazajen kuma a fannin hadisi. A ce baka Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, Ibn Majah. A usulu sai ka koma gurin malaman can na hadisi, Malik, Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Ibn Hanbal. Malaman hadisi ne masu fitar da hukunci, to amma ta hanyar usulu. To haka idan ka zo nahawu, shi ma sai ka faɗi mazahibu na nahawu. Mazhabin Basara ne li'irabinka, ko mazhabin Kufa, ko mazhabin wato Farra, ko mazhabin Ibn Abba, haka zaka dinga jin ire-iren su. To haka in ka dawo tauhidi, sai ka gaya mana tauhidi akan mazhabin wa, mazhabin Abul Hasan al-Ash'ari ko kuma mazhabin Abul Mansur al-Maturidi, shi ba sai ka faɗa. Saboda me? Musulunci baya son haɗin gambiza. To wannan duk yana daga cikin abin da nake jan hankalin 'yan uwana almajirai, dan Allah kowa ya gane iya tsawonsa.
Kar ka yadda ka yi ɗage ka bi dogaye, za ka gaji da wuri. Ka bi iya wanda kuke tsawon kuɗe da su ku tafi, sai a daɗe ana tafiya. Amma kai ɗage wai dan kai ma a gano ka a cikin layin suwa ne, za ka gaji da wuri. Saboda ba a kan tsawonka kake tafiya ba, tsawo ne na ɗage. Wa inna haƙiƙa shi alƙur'ani la tazkiratun, wallahi wa'azi ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Na'am. Wa inna lana'lamu.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ce wa inna lana'lamu, lalle haƙiƙa mun san anna minkum mukazzibin, cikin ku akwai masu ƙaryatawa, akwai masu gaskatawa. Akwai wanda ya gaskata alƙur'ani, duk abin da alƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. Duk wani abu da ya ji alƙur'ani bai fahimci abin ba, to ba zai ƙaryata ba, sai ya ƙoƙari ya je gurin masana fannin su yi masa fakkin yanda abin yake. Dan wani lokaci alƙur'ani yana da abin da ke mushkilatul qur'an. Can ayar ta ce maka babu tambaya, waccan ayar ta ce maka ana tambaya. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna. Can wani gun fa yawma izin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Can an ce ba a yi, nan an ce ana yi. Ba Allah malam ya abin yake, malami sai ya fitar maka. An ce maka alkiyama ba za ta tashi ba sai idan an kisfe hasken rana, an kisfe hasken wata, ba magana rana, babu wata. To in kwa babu rana babu wata, to ba safiya babu yammaci kenan. Haka ne ko? Me yasa ake gane safiya? Inda rana ta huɗu. Safiya haskenta ta ɓangaren alfijir zai fito har gari ya waye. Me yasa ake cewa dare yayi? Rana ta faɗi. To idan ranar ita ma an tafi da haskenta, wata an tafi da haskensa, to ko babu safiya babu yammaci. Haka ne? Sai ka ji alkur'ani ya ce da kai a'a, walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Dan aljanna yana da arzikinsa safiya da yammaci, safiya da maraice. Kai can fa an ce ba safiya ba yammaci, nan an ce ga safiya ga yammaci. A ina za a samu safiya da yammacin da babu rana? Sai ka bi malamai su ce maka a'a, balaga ce ta shigo harkar. Ɗan adam abin da ya fi ɗaga masa hankali rashin abincin safe da rashin abincin dare. Ya haƙura ya yi 101, ya ci da safe, ya tsallake rana, ya ci da daddare. Ya yarda da wannan. To idan wannan ce matsalarka, a aljanna akwai abinci mai kama da wannan, ya mafi wannan muhimmanci da daɗi da ɗanɗano da ƙanshi a gurinka. Kai wata muhimmancinsa a gurinka don maganin yunwa ne, shi ko wancan don ya ƙara maka ni'imar aljanna ne. So da ka daina tashin hankalin karfa ka je lahira ka rasa abincin safe, ka rasa abincin yamma. Allah ya ce kwantar hankalinka akwai, ba rigima ce a ciki ba. Wannan duk yana daga cikin abin da ake kulawa da shi wajen ‘yan uwa masu neman karatu, su zamanto suna yin ƙasa-ƙasa da ainihin zuciyarsu, ta daina tafarfasan sai sun kamo wane, sai an ji su kamar yadda ake jin wane, yanda wane yake magana yana taɓe baki ne ma sai na taɓe, yanda wane yake magana tana amsa amu ne ma sai na, yanda aka zo shi ne ma a ji ni. Kwantar da hankalinka, in ka bi a hankali wata ran za ka je wurin. Na sha faɗa cewa inda aka yi wa barewa maraba za a ce wa kunkuru ka ƙara so. Ƙwarai da gaske, kai dai aje a hankali za a je gurin. Don haka Allah ke cewa wa inna lana alamu, haƙiƙa mun san anna minkum mukazzibin, daga cikin ku akwai masu ƙaryatawa da alƙur'ani kamar yadda na san akwai masu gaskatawa. Wa innahu
وإنه لحسرة على الكافرين.
Amma alƙur'anin nan la hasaratun, zai kasance cizon yatsa alal kafirina, ga kafirai, idan suka ga ladan da Allah ta'ala ya ƙaddarawa masu imani. A nan ne kafiri zai ciji yatsa ya ce ya laitani takhattu ma'ar rasuli sabila, ina ma da annabi ya kama nan aka tafi nima nan na aka tafi da ni.
Ya laitani, ya kai cona, lam arkin fulana kalli, ina ma ban ɗauki wani shine abokina ba, na bi shi ya ɓatar da ni irin yadda ya kasance ɓatacce. To kaga wannan ai alama ce ta nadama da cizon yatsa. Na'am.
وإنه لحق اليقين.
Shi alqur'anin nan la haqqul yaqin, gaskiyar yaƙini ne, ma'ana imani ne na gaskiya. In kai imani da alqur'ani to kai imani da gaskiya. Idan kana son yin imani da gaskiya, riƙe alqur'ani. Fasabbih.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kullum ka dinga tsarkake Ubangiji maɗaukakin sarki daga abin da bai dace da shi ba, shine fasabbih. Ka ci gaba da yin tasbihi bismi rabbikal azim, kana tsarkake sunan ubangijin nan naka, Ubangiji mai girma. To alhamdulillah. Amin. Amin. A yi min uzuri, je ba mu yi karatu ba saboda na samu kaina ba yadda nake zato ba, kuma lami lafiya kalau, babu komai, ba wani abun rashin jin daɗi ne faru ba, ba zazzaɓi ba ne, kawai dai yanayi ne na tsarin gurin aiki. To Allah mun gode, alhamdulillah. Allah taimake mu, Allah taimaki musulunci, Allah taimaki musulmi, Allah ya rusa kafirci da yahudanci, Allah ya rusa kafirai da Yahudawa. Dukkanin bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya Allah ya biya mana. Dukkanin abin da muke jin tsoro a rayuwa Allah ya ije mana. Dukkanin addu'o'inmu da bukatunmu Allah ta'ala ya biya mana. Dukkanin ibadunmu da ayyukanmu Allah ta'ala ya karɓa mana. Magabatanmu Allah ya kai rahama zuwa gare su. Tarbiyyar da suka yi mana mun gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye Allah ya ba mu albarkar rayuwa tare da su, da mu da zuriyarmu da iyalinmu Allah ya ba mu rayuwa mai albarka, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kwararo mana arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Ni'imar da Allah mu ya mana mun gode masa, Allah ya kare mu, Allah kada ya rage mu. Allah mun roƙe ka alkhairan duniya, Allah mun roƙe ka alkhairan lahira. Wannan jiha ta mu Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Jihohin da Allah ya jaraba da rashin zaman lafiya Allah ta'ala ya yaye musu. Mu da ka ba mu zaman lafiya Allah ta'ala ka inganta shi gare mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara lafiya gare mu, Allah ka inganta ta gare mu, Allah ka sarrafa lafiyar mu wajen biyayya zuwa gare ka. Ba sai dai ma addu'a wajen mu, Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya mana, ya sa mana albarka da alkhairi a ciki. Haka nan waɗanda muke alƙawarin yi wa addu'a su ma Allah ya san su, ya san bukatunsu, Allah ya biya mana, ya gaggauta ya sa mana albarka da alkhairi a ciki. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙasar Iran da take fama da ƙasashen Yahudawa manya-manya guda biyu, ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, Allah mun roƙe ka, ka nuna mana tajallinka na alƙaharu. Allah ka sa tajallinka na alƙaharu a cikin khatiminka na alƙaharu. Allah Ubangiji kai musu hayaƙin barkono a jikin allon ƙarfe, ka turara su ta inda ba sa zato. Allah mun roƙe ka, ka tura ta inda ba sa zato. Allah mun roƙe ka, ka kunyata kafiran duniya da magoya bayansu a duniya. Allah ka ceto musulunci, ka ceto tutar musulunci. Allah ka ceto kalmar la ilaha illallah ta ɗaukaka a duniya, ta zama ita kaɗai ake ji a duniya. Irin yadda Shehu ya ambata yana cewa a wani guri, a duk wani wanda yake jin haushi akan tutar kalmar shahada tana ɗaukaka, ya mutu bi ghaizin man yagizhu fa innahu liwaddini alu sarmadan wa yurafrifu. Wanda duk yake jin haushin tutar tauhidi tana kaɗawa, tutar la ilaha illallah tana kaɗawa, akan haka yake jin haushi, ya mutu bi gaizin, zai mutu da haushi. Wannan tuta ta kalmar la ilaha illallah tana nan tana ɗagawa, sai dai haushi ya kashe mutum. To wannan ƙasa wadda ta yi wa kanta tambarin ƙasar musulunci, mun yadda musulunci take son ya ɗaukaka. Allah mun roƙe ka, ka ɗaukaka musulunci da ita, ka ɗaukaka ta dan ta ɗaukaka musulunci. Ƙasar Amerika haushi take ji akwai ƙasar musulunci. Allah ka sa Amerika ta wargaje ta mutu da haushinta. Ƙasar Isra'ila tana jin haushin wata ƙasa ta ce ita ce ƙasar musulunci. Allah ka rusa daular Isra'ila ka sa ta mutu da haushinta.
Allah ka biyo musu ta inda ba su yi zato ba. Allah ka lalata su, Allah ka wargaza su, Allah ka nuna mana ƙahariyarka, ka nuna mana kai ne alƙahiru fauka ibadika, kai kake da ƙahariya akan bayinka. Allah ka wargaza su, ka lalata su, ka kunyata dululin kafirai da masu ba su goyon baya, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah mun roƙe ka, akwai wasu bayi da suke wa wannan masallaci hidima. Allah mun roƙe ka, Allah ka kalle su, ka kalli bukatunsu, ka kalli magabatansu, duk gaba ɗaya kai musu arin gizo na alheri, kai musu arin gizo na rahama da gafara. Mu Allah ka ba mu ikon ciyarwa komai kankanta, ka ba mu ikon shayarwa komai kankanta, alfarmar annabinka annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Allah ya kira rahama zuwa gare shi, hidimar da yau alkur'ani da addini Allah ya ninninka alkhairansa, ayyukan alheri da halifa ya fara iyalai suka dora, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema. Wannan jami'an nan makwabciyarmu ta roƙi mu dinga sa ta cikin addu'o'inmu. Allah mun roƙe ka, ita jami'ar Allah ka yi mata yayyafi na albarka, jagororin cikinta Allah ka buɗe kwakwalansu da tunaninsu, kai musu yafi-yafi na ilimi da kuma yafi na albarka. Dukkanin abin da zai dame su Allah ka nuna musu wannan abin da wuri, ka magance musu shi. Dukkanin abin da suke fata na alkhairi Allah ka taimaka musu burinsu ya cika akan wannan, kamar yadda shi ne cikar burin halifa akan kafa wannan jami'a. Allah ka yi mana haka, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkacin Fatiha da salatul Fatihi. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والخاتم لما سبق ناصر الحق. اللهم يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حق يا وتر يا جبار يا قهار لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وتب علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عليك بأمريكا، اللهم عليك بإسرائيل، اللهم مزقهم كل ممزق ولا تغادر منهم أحدا، ولا تغادر منهم أحدا، ولا تغادر منهم أحدا. ربي إنهم ظلموا أنفسهم فأرنا عجائب قدرتك عليهم. اللهم أرنا عجائب قدرتك وعجائب قهاريتك عليهم بحق الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وعلى آله وعلى آله وأصحابه والذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسألك باب بوجهه الكريم وعلى آله وعلى آله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.